الفريقين من عرب ومن عجم. نبينا الآمرون النهي فلا أحد أبر في قول لا منه ولا نعم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. ختام الله رجال الله بوصف الله عبيد الله إمامي تاج أهل الله وساكن السر آل الله.
يا الله يا الله يا الله يا
الله يا الله يا الله
يا الله يا
الله يا الله يا الله
يا الله يا
الله يا الله يا الله
يا الله يا الله
يا الله يا الله يا الله يا الله
يا الله يا الله يا الله يا
سيدنا محمد رسول الله عليه سلام الله. تتفضل، جزاك الله خير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Manya-manyan shehunanmu, musamman Maulana Al-Khalifa Sheikh Khalid, wanda muke zaune gaba ɗaya cikin hadaransa yanzu, Allah ya ƙara masa lafiya ya saka masa da alkhairi, tare da manya-manyan malamanmu na wannan jiha mai albarka, wannan ƙasa mai albarka, da sauran manya-manyan masoya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hakika ban zaci zan yi wani magana ba gaskiya, sakamakon manya-manyan malamanmu da suke nan na farko da kuma yadda muka zo da kuma alhamdulillahi rabbil alamin, a yau da safe muka samu isowa Accra, da yamma kuma muka iso, kuma muna isowa muka zo muka tarar da khalifa ana kan gudanar da zikirin juma'a. Mun iso tare da mujtahidi Alhaji Ibrahim Sarkin Samari na Lagos, Allah ya saka masa da alkhairi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alal hakika, kamar yadda malamin da ya gabata ya faɗa, ko ba a ce komai ba, iya wannan haɗuwan ya isa ya zama mana shaida a gurin Allah da manzan Allah. Mun haɗu domin maraya zukatanmu akan babban manufan da Allah ya halicci ɗan adam a kai. Allah yana cewa a cikin Alkur'ani, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Allah ya halicce mu ne lita'arafu, domin mu haɗu, mu gana, mu yi mu'amala, mu tuna ma zukatanmu alkawarin Allah. Kuma alhamdulillah, Allah ya haɗa zuciyarmu gaba ɗaya akan manufa ɗaya. Manufan shine Annabi Muhammad, wanda wannan haɗuwan zuciyan babu wani makhaluki da ya isa ya haɗa zukatan mutane wallahi idan ba manzan Allah ba. Wannan shine babban maganaɗis wanda zukata suke taruwa su yi kewa, su yi farin ciki, ba don kuɗi ba, ba don mulki ba, ba don siyasa ba, ba don komai ba, Sai saboda Annabi Muhammad. Kuma mashi kaɗai Allah ya ba mu wannan duk duniya. Allah yana faɗa mana a Alƙur'ani, law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim. Da za ka ba da duk abin da yake duniya ba za ka iya haɗa zukatan mutane ba, baka isa ba. Ko kai mai kuɗi ne, sai dai kawai su soka saboda kuɗinka. Idan kai mai mulki ne, sai dai su soka saboda tsoronka. Idan kai mai wani makami ne, sai dai a bi ka saboda makaminka. Amma kawai a haɗu ba dalili, dalilin wani abu ne na daban na zuciya, wallahi sai Annabi Muhammad. Shi yasa Allah yake faɗa mana daga cikin manyan ni'imomin da yake mana da yake so muna tunawa, ya ce wazkuru ni'matallahi alaikum iz kuntum a'da'an fa'allafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqazakum minha. Allah ya ce ku tuna ni'iman da Allah ya muku, kuna gaba da junanku, kuna faɗa, kuna rikici, kuna cikin jahiliya, amma Allah sai ya haɗa zukatanku ya turo muku Annabi Muhammad. Dalilin Annabi Muhammad kuka zama ‘yan uwan juna. Kuna gaɓan wuta, Annabi ya zo yana kaɗe ku, yana kora ku, kuka zama ‘yan uwan juna. Wannan kaɗai ya ishe ku. To wallahi mun gode ma Allah. Wannan shine abin da Shekul Islam ya ce, wa kulli mulukil ardi namat uyunuhum wa hazaka mulkun la yuba'u bi dirhami. Duk sarakunan duniya suna ta bacci, suna ta neman zukatan mutane akan abin da ba zai yiwu ba. Suna neman su bautar da mutane dole, amma su zo ga wani mulkin da ba da kuɗi ake sayan sa, kawai wani abu ne min indillahi subhanahu wa ta'ala. To jama'a, wannan haɗuwar shi ya haɗa mu, kuma alhamdulillahi muka zo muka haɗu da alwujuhun nayyara, fisaken su khalifa, wanda kallon fiskansu kaɗai zai baka labarin wane ne su. Saboda malam ya faɗa mana Allah yana da wasu bayi, mafatihu lil khairi wa maghaliqu lil sharri, ko mafatiha lil khair in an karanta siyakin. Allah yana da wasu halittu wanda su kawai mabuɗin alheri, su kawai kwaɗo ne na sharri, wanda in an gansu kawai sai a ce Allah. Allah kuma yana da wasu bayin da ba haka suke ba. Allah ya tsare mu da waɗancan. To muka zo muka haɗu da su, suka mana addu'a, muka samu madadi daga gurinsu. To kaga wannan shine ainihin abin da wato mun gode ma Allah, kawai mun gode ma Allah. Kamar yadda Shehu yake cewa lakal hamdu hatta la yakuna linadiqin min alqawli illa alhamdu walhamdu walhamdu. To mun gode ma Allah, mun gode ma Allah, mun gode ma Allah. Abin da zan faɗa cikin minti 2 zuwa 3, yana da kyau mu san magza, ma'ana ainihin abin da ake nufi da wannan haɗa zukatan, ainihin magza, ainihin manufa na haɗuwan zuciya cikin Allah da haɗuwan zuciya cikin manzan Allah. Ya kamata, yana da kyau mu sani, in ba mu sani ba mu ƙara sani. Magza ɗin ba iya shi ne jazban da muke yi ba, akwai wani abu a ɓoye kuma cikin jazban, wanda idan Allah ya sadar da kai da wannan abun, to gaskiya harce ba zai iya faɗan wannan abun ba. Kamar yadda Abu Yazid al-Bastami yake cewa, law Arafa al-muluku ma zuqna la khasamuna alaihi. Sarakuna ma in suka san abin da muke ji, to da su bar rikici akan sarauta, sai sun zo sun yi husuma da mu don su ji irin abin da muke ji. Saboda ya fi mulki, ya fi kuɗi, ya fi siyasa, ya fi duk abin da wani yake nema don ya tara. To meye magza da zukata suke samu a wannan farfajiyan na Muhammadiyya, wannan farfajiyan da take ɗaga ruhi ta kai shi zuwa ga alhadaratul ilahiyya, sannan ruhin yayi idmihlal cikin asirin Ubangiji? Mene wannan abu? To wannan abu akan riske shi da abin da ya fi komai ɓuya a cikin kanka da kanka ne.
Ba ana riskansa ne da fatan kunne ko da ƙwayan ido ko da ɗanɗanon harce ba, alhawas ba gaɓoɓi ba ne suke riskan wannan. Duk abin da kake ɗanɗana shi da gaɓoɓin kan nan guda biyar, wanda su ne falasifa suke kiransu hawas, ko gaɓoɓin da hassan da gaɓan da ake gane akwai abu. To duk waɗannan abun hujub ne, hijabai ne suka rurrufe ainihin haƙiƙanin wato sirrin da yake ɓoye a cikinka. Kaman dai misali, idan an ajiye gold a cikin akwati, to ina ganin wannan akwatin shi dai ya rufe gold ne, amma ba shi ba ne gold ɗin. Ko wannan misalin yayi nisa, idan an zuba turare cikin kwalba, za ka ga kwalban yana da kyau, amma in turaren ya ƙare sai a ajiye kwalban. To akwai wani jauhar da muke da shi a ɓoye cikin khabaya na waɗannan gaɓoɓin da su ne muka damu gaba ɗaya muke ta son mu gina su. To akwai abin da yake ɓoye cikin wannan, wanda wannan abin shi ne idan Allah ya taimake ka ka kula da shi, to za ka samu alhayatul abadiyya, rayuwa na har abada, rayuwan da ba mai yankewa ba. Kamar gold da aka ɓoye shi cikin kwasfa, kamar lu'lu'u da aka ɓoye shi cikin wato ma'adin. To haka ɗan adam yake da shi da asirin da yake ɓoye a cikinsa. To duka magza na waɗannan aurat ɗin da waɗannan liqa'at ɗin, ina cewa magza ƙila wasu ba su sani ba, ainihin abincin da ake so ka samu na wannan haɗuwan da wannan zikirin shine wato ka samu rayuwa spiritual rayuwa, ka samu rayuwa na ruhi, ka samu rayuwa na zuciya. Na'am, tafiya zuwa ga Allah mataki-mataki ne. Shi yasa Allah ya ce mana, manzan Allah ya zo mana da addini mai mataki guda uku, maratib uku: al-islamu wal iman wal ihsan. Sabila da liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi arrahiluna ilaihi wa man qudira alaihi rizquhu alwasiluna ilaihi, kamar yadda Ibn Ata'illahi Sakandari ya ce, kowa ya tafi gwargwadon iya wato abinda Allah ya buɗa mishi na haske. To tafiya ɗin akwai sairun nafsi, akwai sairul qalbi, akwai sairul ruhi. Wanda shi sairun nafsi, tafiya na rai ɗin nan, wannan gangan jikin ita ce aka baka dakwanta, ka ɗauro ta da sasari, ka jawo ta da ƙarfi, sai ka kawo ta gurin zuciya. A zuciyan kuma da akwai haske da Allah ya ɓoye. In zuciya ya karɓa, sai ya yi ta ajiye wannan hasken a matakai na kusanci da Allah. In Allah ya karɓa kuma, sai ya naɗa hijaban kawai, sai a shigar da kai cikin ruhaniya kawai. Sairun nafsi shine tafiya a maqamul Islam, ka bauta ma Allah, ka jawo jikinka, ka hana mishi haramce haramce, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: ittaqil maharima takun a'badan nas. Ka guje ma haram, sai ka zamo mafi zamowa mai bautan Allah. Shi yasa Sheikh Ahmadu Tijani ya ce bautan Allah a maqamul Islam sunansa al'ibada, bautan Allah a maqamul iman sunansa al'ubudiyya, bautan Allah a maqamul ihsan sunansa al'ubuda. Ma'ana abin matsayi matsayi ne. Masu bautan Allah a maqamul Islam su ne suke da ƙoƙarin su fi ƙarfin ransu, su tirsasa ma ransu, su bautar da ransu ma Allah a maimakon su bautar da kansu ma ransu. Don duk abin da kake yi domin ka jiyar da kanka daɗi, to bautan kanka kake yi. Kai har aljanna idan kana neman ta ba yardan Allah ba, to kana bauta ne ma kanka. Sabila da aljannan daɗi da ka ji daɗin mawa zai dawo ma kanka zai dawo. Har bautan Allah da tsoron wuta kake yi ba tsoron Allah ba, to bauta kake yi ma kanka. Sabila da tsoron wutan wai kai ne kar ka ƙone, kai ne kake tsoron wutan. Kaga dukka ya zama almasalihun nafsiyya ne, huzuzun nafsi ne, ranka kake so mene ka kare. To amma ka ɗauko ran gaba ɗaya ka yi isti'badin ta zuwa ga Allah, sabila da mafi girman kangararren.
Adamun rida minka anha la an tashaba jahilan yarda an nafsihi khairun an tashaba jahilan la yarda an nafsihi. Ainihin duka kangarewa wannan ran ita ce kangara. Shedan ma da kullum kake isti'aza kake ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, to bai kai wannan ran naka kangarewa ba. Dan shi ma shaidan lokacin da ya saba ma Allah, ai ba wani shaidan, shi din ne shaidanin kansa. An gane? Lokacin da shaidan ya saba ma Allah, waye shaidanin sa? Shi ne ransa ne ta saka mishi, yayi girman kai sai ya saba ma Allah. To haka ranka da kake tare da ita kullum kake son ta ji daɗi, kake gina mata gida, kake ƙawata ta, kake soyar mata da kyawawan mata, ita take so kuma wanda haka aka ƙawata mata. To duka waɗannan abubuwan da kake gina ta da shi, kana gina wani abu ne wanda in baka fi ƙarfinsa ba shi ya fi ƙarfinka, to in ya danne ka, ka dannu kenan, ka halaka, ka ƙare.
Akramakallah.
Wasrif hawaha wa hazira an tuwalliyahu innal hawa ma tawalla yusmi aw yasmi wara'iha wa hiya fil a'mali sa'imatan wa in hiya istahalat al mar'a fala tusmi kam hasanat lazzatan lil mar'i qatilatan min haythu lam yadri anna as-summa fi ad-dasam. Ma'ana ran ashe yasa wani filosofi yana cewa lokacin da kake so ka ga wanda ya fi kowa baka cikas da matsala a duniya, ba za ka je kana neman abokin gabanka kana cewa wani abokin gaba na, ka je ka buɗe madubi, wanda za ka fara gani shi ya fa kowa baka matsala, shi ne babban abokin gabanka. Duk matsalan da kake samu kake rigima da mutane, kai ne mafi girman matsalan kanka. Wa nafsin wa ma sawwaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. To ma'ana a al-islam za ka ɗauro wannan annafsun ne da salasil, ka ɗauro shi da chain, ka jawo shi. In yana son abu ka tursasa masa duk abin da ranka. Meye ne wani Ibnu Ata'illahi Sakandari ya ce in kana son ka gane abin da Allah ya fi yarda da shi, to ka duba abin da ya fi wahala ma rai. In rai ba ta son abu, to kawai qata'an da shi Allah ya fi yarda. As'abuha ala nafs.
Akramakallah. Akramakallah.
To kaga wannan sairun nafsi, mu taso daga maqamul islam mu gangaro zuwa ga maqamul iman, rihla tawila, tafiya ne mai tsawo. Yanzu haka mu ɗin nan da yawan ire-ire na da muke nan wajen, wallahi musuluncin mu ma bai gama cika ba, ballantana mu zama mumine, ballantana mu zama muhsinai almajiran Shehu Tijjani.
Akramakallah.
Amma me ya faru? Shehu Ibrahim ne ya zo ya kwaso mu gaba ɗaya a cikin motansa. Kufitu sihabi fi tariqi ana'a wa kulluhum bil jazbi nala muna'a wa lam yakul lil aqtabi qabliya mislu ma nizal abdi min faidin yaruku sana'a wa ashkuru rabbi laysa sirriya akiran wa asgaru atba'i uni la fana'a. Shehu ne ya kwaso mu gaba ɗaya. Amma musuluncin namu, ranmun da ake so mu yi mujahada da ita, mu yi kokowa da ita, to tafi ƙarfin mu. Ballantana mu je zuwa ga al'iman, makami na al'ubuda, wanda shi wanda yake maqamul islam ya abudullaha min wara'i hijabin, yana bautan Allah ne cikin hijabi, yana bautan Allah ne sabila da maslahan nafsu din. Wai kun san idan ana so a yi wayo ma yaro ya yi karatu, sai a ɗauko mishi alewa, a ce mishi in ya iya karatu za a ba shi alewa, sai ya yi ta karatu, ya yi ta karatu. So ake yi ya sha alewan? A'a, abin da ake so ya yi karatu. Wannan ni'imomin da Allah ya faɗa ƙawan aljanna da jin daɗin aljanna, Allah ya faɗa mana ne dan mu bauta masa, dan yana son mu, bai son mu halaka. La yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum. Allah bai son ya azabtar da mu, sai ya ce mana to ku zo dan baku wani abu. To sai muka zo yu muna neman wani abu, to Allah so yake ya kamo mu, ya ɗauro mu, ya jawo mu, mu zo gurinsa.
Akramakallah.
Idan muka ɗanɗana cikin al'islam, muka shiga cikin iman, muka dawo soyayya, sabiya da bautan Allah cikin al'ubudiyya, bauta ne cikin matakan soyayya, bauta ne da zuciya, bauta ne wanda akwai mushahada a ciki, amma kuma mushahadan hal ne ba makami ba ne. Na san akwai ga Maulana Sheikh nan, su ne arrasikhuna fi tasawuf din. Akwai wato matsayin masu bautan Allah, akwai wanda matsayinsu hal ne, akwai kuma matsayin wanda matsayinsu mujahada ne, akwai kuma wanda matsayinsu maƙami ne. Wannan abu ne mai zurfi.
Akramakallah.
Amma Bautan Allah cikin maqamul iman bauta ne cikin darajatul hubbi, matakai na soyayya, ɗabaƙan an tabaƙin, wanda zaka na bauta ma Allah hubban wa shauqan. Kamar yadda wani ya zo ya samu wani, an ce mahaukaci ne, a sifan mahaukata yake, ya zo ya ga wani abidi mai bautan Allah yana ta ibada, ya ɗaga hannu yana ce ya Allah kar ka ƙona ni a wuta, ka sa ni a aljanna. Sai yana ta masa dariya mahaukacin. Sai wannan abidin ya ce me yasa kake dariya? Ya ce na ji kana ce aljanna da wuta. Sai ya ce to kai baka son aljanna baka tsoron wuta? Ya ce ni ina tsoron Allah ne, ni ina son Allah ne, ni yardan Allah nake nema, wa ridwanu min Allah akbar. Ya ce amma ku marabanmu da ku antum ta'buduna Allah khawfan wa tam'an wa nahnu na'budu Allah hubban wa shauqan. Tsakaninmu da ku shine ku kuna wutan Allah ne tama'an wa khawfan. Shi yasa za mu ga idan an je wani wajen sai Allah ce duk ayyukan namu ma idan an auna bai kai ya ba mu rahamansa ba, sabila da aiki ne da bai da cikakken ikhlasi. Illa an yataghammadana Allah bi rahmatihi, nas'alullah an yataghammadana bi rahmatihi. Sai kuma al'ubudiyya, wadda al'ubuda wanda shine ibada a cikin maqamul ihsan, wanda shi ma wani matsayi ne wanda Allah yake zaɓen baya, shine spiritual alaka tsakanin mutum da ubangijinsa. Saboda haka mu tara zuciyarmu duka mu ba mu Allah, fafirru ila Allah. Mu taro tafiyanmu gaba ɗaya mu bar halittu mu tafi gurin Allah. La tarhal min kaunin ila kaunin ka himadar raha, bal irhal min alkauni ila mukawwin al-akwan wa anna ila rabbikal muntaha. Wanzur ila qawlihi alayhi salatu wassalam, wa man kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة يتزوج بها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Shi kenan khalas. Kar tafiyan ka ya zamo ka taso daga gurin halittu kana ta wahala, kuma za ka je ka ƙare ka koma cikin halitta ne, kamar yadda jakin da yake safara da kaya guri ɗaya yake kai komo, amma ka tashi ka bar halittu ka tafi gurin Allah mahaliccin halittu. To wannan shine ainihin wa man kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Saboda haka mu ba da zuciyarmu ma Allah da manzan Allah, mu ba da rayuwarmu ma Allah, Allah zai iya mana komai. Mu yi haƙuri akan wahalan da za mu gani na biyayya ma Allah. Soyayya ne yake ɓuya cikin wannan wahala. Kuma mu gane zangon duniya takaitaccen lokaci ne matuƙa. A yanzu ne a idanmu muke ganin shi mumaddat, yana da yawa, amma bayi da tsawo, takaitacce ne sosai sosai. To mu ribaci lokacinmu. Fanan hazzaka minhu qabla fauci shabab. Mu ribaci lokacinmu kafin daman mu ya wuce. Duk iyayenmu da muka gansu da furfura sun tsufa, ba su ji lokacin da tsufan yake shiga jikinsu ba, kawai sun gansu sun tsufa. Al'ayyam, yau da gobe, yau da gobe, kawai mutum sai ya gan shi ya tsufa shi kenan. In ma fa yana da tsawon ran kenan sai ya gan shi ya tsufa. Kuma daga nan rihla ce kasira, kana mutuwa shi kenan gaba ɗaya an ƙare mission ɗin gaba ɗaya. Abinda ka girba a duniya shi za ka je ka riska a lahira. Mutum an halicce shi bai zo duniya da komai ba, sannan ya tashi yana ta neman komai, sannan ya mutu bai dai mutu da komai ba, sannan ran kiyama a masa hisabi akan komai. To ai sai ka gane komai ba komai ba ne, Allah ne komai. Kullu shay'in halikun illa wajha, kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Muna roƙon Allah, Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa azabil akhirah. Maulana Khalifa, Allah ya ƙara muku lafiya. Mun yi su'ul adabi, mun yi magana da yawa, Allah ya ƙara muku lafiya. Shehunanmu da muke tare da su a nan, Allah ya saka musu da alkhairi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.